Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya bayyana fargabarsa game da yiwuwar samun tashin tarzoma a Najeriya da wasu ƙasashen Afirka a sakamakon tsananin talauci da tsadar rayuwa da ke ci gaba da ƙaruwa kusan kowace rana a yankin. Bankin ya sanya ƙasashen Najeriya da Ethiopia da Angola da Kenya cikin waɗanda ke kan gaba da haɗarin tashin rikici saboda tsadar rayuwa da tsananin talauci da talakawa ke fama da shi. Bankin ya ba da wannan gargaɗi ne a yayin taron sana bibiyar tattalin arzikin ƙasashe wanda ya mayar da hankali kan yadda shekarar 2024 za ta kasance. 'Yan Najeriya a jihohin Legas da Kano da Niger da wasu ɓangarori tuni suka fara gudanar da zanga-zanga a 'yan kwanakin baya dangane da tsadar rayuwa. Ana dai ɗora alhakin kaso 80 cikin 100 na tsadar rayuwa da 'yan Najeriya ke fuskanta kan matakin cire tallafin man fetur da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi ba tare da samar da tsarin da zai sauƙaƙawa talakawa ba. Duk da kiraye-kirayen da 'yan ƙasar ke yi na ganin gwamnati ta samar da sauƙi, babu wani abin a zo a gani da gwamnatin ta yi illa dai alkawarin fitar da tan 42,000 na hatsi don sayarwa da talakawa da sauƙi. To amma sai dai gwamnatin ta kawo tsare-tsare wanda tuni ta bayyana cewar za su rage wa al'umma raɗaɗi, kama daga raba abinci ga gwamnatocin jihohi na ƙasar da ma kuma ƙara yawan kuɗin da ake baiwa jihohin ƙasar domin dai su gudanar da ayyukan more rayuwa ga talakawa ta yadda za su samu sauƙin dogaro da kai da kuma samun sauƙin rayuwa. Qatar ta bayyana tattaunawar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas da cewa tana jan ƙafa. Manyan jami'an ƙasashen duniya ke tattaunawa a birnin Alkahira domin cimma yarjejeniyar. Firaministan Qatar Muhammad bin Abdurrahman Al-Thani shi ne ya ce har yanzu yana da ƙwarin gwiwar cewa za a iya cimma yarjejeniyar, sai dai lokaci na ƙurewa. Sai dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na ci gaba da bayyana aniyarsa ta farmaki a yankin Gaza da kuma barin wuta ba ji ba gani. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira ga Majalisar Dokokin Ƙasar ta amince da gagarumin tallafin soji ga Ukraine. Kiran na zuwa ne bayan da dakarun Rasha suka mamaye garin Avdiivka da ke yankin Ukraine. Fadar White House ta ɗora alhakin hakan kan 'yan siyasa Amurka sakamakon gazawa wurin samarwa Ukraine isassun makamai. Shugaban Amurka dai na son ba Ukraine tallafi na dala biliyan 60, tallafin da ya ce ana tsananin buƙatarsa. Tsohon Firaministan Thailand Thaksin Shinawatra ya isa gidansa da ke Bangkok bayan an sake shi daga zaman gidan yari zuwa ɗaurin talala. An sallamo hamshakin attajirin ne daga asibiti inda yake zama tun bayan da aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara guda kan laifin cin hanci da rashawa da rashin mutunta ofishinsa. Mr. Thaksin ya koma Thailand bayan kwashe fiye da shekaru 15 yana zaman gudun hijira bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatinsa a shekarar 2008. Ya kwashe tsawon lokaci ne yana zaune tsakanin Birtaniya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Jam'iyyar danginsa ta Pheu Thai Party ita ce ke mulkin ƙasar a halin yanzu. Tsohon firaministan ya kasance mutumin da aka samu rarrabuwar kai a ƙasar a kansa, inda manyan masu kuɗi 'yan siyasa ke ƙinsa yayin da miliyoyin talakawan ƙasar, musamman mazauna ƙauyuka, ke matuƙar sonsa saboda fitattun manufofinsa. Mr. Thaksin ya kasance firaministan Thailand na farko da ya jagoranci ƙasar wurin gudanar da babban zaɓe da ya samar da zaɓaɓɓiyar gwamnati. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaddamar da sabon kamfanin sayar da takalma a birnin Philadelphia na jihar Pennsylvania. Yayin da yake magana cike da ƙwarin gwiwa, Mr. Trump ya sha sowar murna daga waɗanda suka halarci bikin ƙaddamar da sabon kamfanin a lokacin da ya gabatar da wasu samfurin takalma masu launin ruwan gwal da kuɗinsu ya kai dala 399. Ƙaddamar da sabon kamfanin takalmin na zuwa ne kwana guda bayan wata kotu ta umarci ya biya tare kusan dala miliyan 355 ga hukumomin jihar New York saboda samunsa da yin ƙarya kan darajar kadarorinsa. Trump ne aka fi sawa ran zama ɗan takarar jam'iyyar Republican a zaɓen shugaban ƙasa na watan Nuwamba mai zuwa. Jagoran addini na ƙasar Iran Ayatollah Al-Khumaini ya shawarci 'yan ƙasar da za su fafata a zaɓen shugaban ƙasar da ke tafe su guji wa juna ɓatanci. Khumaini ya yi kiran ne a lokacin wani taro da ya gudana da wata ƙungiyar mutanen gabashin Azerbaijan kan zaɓukan da ke tafe. Ya ce ya kamata mutanen da suka shiga zaɓuka su kaucewa kalaman ɓatanci da zagi da cin mutunci ga juna.
Jagoran addinin ya bayyana zaɓukan a matsayin hanyar kawo sauyi. Ya ce a koyaushe ana samun nasarar gudanar da zaɓuka cikin doka da kwanciyar hankali a ƙasar su. Don haka a wannan karo ma suna fatan samun haka. A ranar 11 ga watan Maris ne za a gudanar da zaɓukan majalisar dokokin ƙasar ta 12. Tuni dai majalisar shura ta ƙasar ta soke takarar manyan 'yan siyasar ƙasar a wannan karo. Hassan Rouhani da Mustapha Fomo Hammadi na daga cikin manyan 'yan siyasar ƙasar da aka sokewa takararsu. Masu lura da al'amura sun yi hasashen samun ƙarancin fitowar masu zaɓe a lokacin zaɓukan saboda rashin gamsuwa da wasu al'amuran ƙasar da kuma abin da ya faru bayan kisan Mahsa Amini a lokacin da take tsare a hannun jami'an 'yan sandan ƙasar. Rahotanni daga Najeriya na cewa 'yan bindiga sun aukawa garuruwan Gwada da Kwasam a ƙaramar hukumar Igabi da Kauru da ke jihar Kaduna arewacin Najeriya, inda suka kwashe mutum tara da raunata akalla bakwai tare da yin garkuwa da fiye da mutum 30, ciki har da tsohon daraktan bankin ƙasa CBN. Cikin wata sanarwa da kakakin ƙungiyar al'ummomin yankunan kudancin Kaduna, Josiah Abrax, ya tabbatar da harin 'yan bindigar a garin Kwasam. Ya ce maharan sun yi garkuwa da kimanin mutum 50 a wani hari da suka kai ƙauyen Sabon Layi. Abrax ya yi kira ga gwamnatin jihar da jami'an tsaro su ɗauki mataki kan maharan da ke kai wa yankunan kudancin Kaduna hare-hare. To sai dai cikin wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar ta hannun kwamishinan lura da harkokin tsaron cikin gida Samuel Aruwa, gwamnatin ta tabbatar da hare-haren, sai dai bata yi ƙarin haske kan waɗanda suka mutu ko aka sace ba. Sanarwar ta ambato gwamnan jihar Uba Sani na Allah wadai da hare-haren tare da jajantawa mutanen da lamarin ya shafa, yana mai kira ga sojoji da su tsananta hare-hare kan 'yan bindiga da ke addabar yankin. Gwamnatin jihar Legas da ke kudancin Najeriya ta ce daga ranar Litinin 19 ga watan Fabrairu za ta fara aiwatar da dokar haramta amfani da robar sayar da kayan abinci ta take away a faɗin jihar. Kwamishinan muhalli da albarkacin ruwa na jihar Tokunbo Wahab shi ne ya bayyana haka a lokacin ganawa da shugabannin kasuwannin jihar. Haka kuma cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar Kulle Adeshina ya fitar a ranar Asabar, ya ce jami'an hukumar tsaftar muhalli da jami'an 'yan sanda da sauran hukumomi da lamarin ya shafa za su zagaya kasuwanni domin kama robobin da ake sayarwa a shaguna. Sanarwar ta yi kira ga 'yan kasuwa da su guji sayar da abinci a kan layukan dogo da titunan mota.